بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Yau 22 ga Ramadan, 1445 Hijiriya, ɗaya kenan ga watan 4, 2024. Muna roƙon Allah ya ba mu damuna mai albarka. A wannan masallacin Juma'a mai albarka na Riyadh na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kafawar Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa. Allah ka yi wa iyayenmu gafara, mata da maza da suka rigaye mu, Allah ya sa sun huta. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ka sa mu cika da imani. Tsadar rayuwa ɗin nan, Allah ya kwaranye mana, Allah ya kawo mana sauƙi. Nairan Najeriya, Allah ya kara mata mutunci, ita kuma wannan ja'irar Allah ya sa ta rikito. Shugabanninmu nan, Allah ya sanya musu adalci da tausayi da jin kai, Allah ya sa mu musu biyayya daidai da shari'a. Sauran malaminmu daban na cikin ƙasa da na waje da na rassa da ɗaiɗaiku duka, muna roƙon Allah ya dafa musu. Muna nan a cikin Suratun Nahli. Mun je ƙarshen wannan ayan dama ko?
Aya ta 8 ɗin ba?
Eh. Mun zo wa yakhluqu ma la ta'lamun lokaci ko?
Na'am.
To, mu je dai mu maimaita ayan a gurguje sai mu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Na'am. Idan an lura, jiya lokacin da muke karatu mun yi bayanin wannan ayan filla-filla gwargwadon hali. Irin maganganun da malamai suka yi akan za a ci naman doki ko ba za a ci ba. Ƙarshe muka rinjayar da mu abin da muka fahimta kuma abin da muka fi ɗauka cikin maganganun malamai shine ba za a ci naman doki ba. Ina jin haka muka tsaya. Saboda kamar yadda malamai suke cewa ta haɗu da wawul iqtiran, tunda an faɗi illa na al'an'am, al'an'am nan na ɗauka wani sashi ne don raƙumi na cikin al'an'am. Su kuma Allah ya ce lakum fiha dif'un wa manafi wa minha ta'kulun. Sannan raƙumi yana da ƙarfin ɗaukan kaya, Allah ya ce wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Amma da ya zo wajen hawa sai ya ware uku, ba a shigo da raƙumi ciki ba. Inda wannan ayar raƙumi ya shigo, to da kafin a yi rigiman da za a ce ba za a ci doki ba, za a sha wahala. An fahimta? Amma jiya bayanan da muka ya wadatar, ina ga an fahimta. Domin inda an shigar da raƙumi cikin nan, shi ma ya zama litarkabu hawa zina. To da an mutu ya ce za a ci doki, ba inda za ka kada shi. Amma cikin rahamaniya ta Allah sai ya ware su, ya ce walkaila walbigala walhamir, ya kawo wal iqtiran, kuma sai aka kawo harful illa. Illan nan shine illan su shine ar-rukub waz-zina. To a ƙarshen ayan Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Aka kawo shi fi'ilun mudari'un litajaddud. Wa yakhluqu yana ci gaba da halittar ma la ta'lamun, abin da ku ba ku iya sani. Shi da jiya muka fara magana cewa kaga da abun hawan kenan, raƙumi, doki, jaki. Su ne wanda yake da raƙumi yana hawa, amma bai kai mai doki ado ba. Mai alfadari da mai doki sun fi ado, amma mai jaki shine ƙarshe a ado. To amma wasu suna ɗauka cewa kowa gwargwadon abunsa yake ado da shi. Mun gane ko? In wani ado da sabuwar jib da aka ɓare a leda, wani kuma sai ya yi ado da 'yar kwatano, kaga ɗan hauta ai. Wani kuma sai ya yi ado da wata, kowa dai abin da ka mallaka ai shine adonka. To wannan mai jaki jakin ne adonsa, mai alfadari alfadarin ne adonsa, mai doki dokin ne adon shi.
In gane? Ko kuma a'a, jaki ba a ado da shi, tunda adatan ba a ado da jaki. Amma kenan wal kaila wal bigala litarkabuha wa zina wal hamira litarkabuha, inji wasu malamai. Sai ya zama shi doki hawa ake amma ba a jaki hawa ake amma babu ado a ciki. To a nan Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ma la ta'lamun ɗin nan, waɗanda lokacin su doki ne da jaki da abun nan, an halicci ma la ya'lamu. Ko aka kawo keke, aka kawo mashin, aka kawo kai bance su Shehu Usmanu Dan Fodiyo ma watakil ban ce su Shehu Usmanu ma hala sun san mota ba. Kai su Shehu Usmanu Dan Fodiyo ba san mota ba. Tunda mun karanta a tarihi, in zai tura wakilansa yakan turo su daga Sokoto a je Yola, abin nan sai a ce mana akan raƙuma suke tafiya da dokuna. Kaga ba mota lokacin kenan. Haka kuma shekara 200 ne watakila da motsi rabuwanmu da su ba san mota ba. To ana nan sai motan ta zo, ga roka, ga bilhodu, ga waye, motoci dai ba gudu. Na shiga mota 1414 a nan Gombe line, daga Gombe zuwa Kano, tun daga safe sai ƙarfe 4 da wani abu muka shiga Kano. Ka san akwai rigima ko? To na shiga kuma mota kuma daga Gombe na je Kano kuma ƙarfe 9 na safe. Eh, a ranar. To kaga akwai bambanci da wannan da wannan. Ina jin Malam Baffa, Abdullahi Baffa, ya je Kano ya dawo ana cikin tafsirin nan. Ranan ya je Kano ya dawo kuma ya ja baki. To inda da ne wannan 14 14 din da na isa bayan la'asar zai iya dawo ya ja baki a Ramadan? Zai ba. Na hauro ka daga nan zuwa Ɗanbatta. Kaga Ɗanbatta in ka bar Kano ne ba nisa. Ƙarfe 10 na safe ba mu sauka a cikin Ɗanbatta ba sai 10 na dare. Kaga abubuwa sun canza. Amma kuma na shiga mota daga Gombe na sauka har cikin Sokoto ƙarfe 3 daidai na yamma. Sai da na ci abinci sannan na yi sallar la'asar. Kaga akwai bambanci kenan. Wato abun hawan ba kaga ana samun me? Ana samun bambanci. To Allah yana halittar kaga abun da ba a sani ba. Da a motocin da yanzu ake fito da su, da mota duk mai giya ne. Amma sai aka kawo sauƙi, in ka sa ɗaya lafiya kalau. Kai akwai motocin da in ka sa giyar ka seta iya abin da za ta ja ka, in 60 ne maleji ka seta iya 60, haka za ta tafiya. Sai dai in ka taka birki ne ya wargaje, amma ka za ta ci gaba da tafiya. Sai ka ɗage kafarka ko ka naɗe ka riƙe steri kawai. Wa yakhluqu ma la ta'lamu. Ana nan barayi suna harbi, sai aka kawo mota aka ce sunan wannan ita bullet proof ne ita. Bullet bai kama ta. Ta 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 kayi a banza. In an harbi taya ma, in ji su, za ta iya yin kilomita 50 tana gudu kafin ta tsaya. Kaga dai kafin nan Allah da an samu gari ko an tsira kilomita 50. Dan kilomita 50 ka ba hukuma baya. Ci gaba ne. Kai in za ka yi baya da ribar sai ka duba miro ko abu yanzu ko sai ga TV a gaban motanka kana kallon komi ras, ba ruwanka da wannan TV kake kallo kake ribas. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ana nan sai ga jirgin sama ya zo. Jirgi ya ɗauki mutane da ɗauki kayansu na hannu da na jakukkuna, kuma saboda jirgi bai da kunya duk girman sannan ya tashi sama. Waye isa ya hana jirgi ya faɗo? Allah ne. Idan mutum bai san tashin hankali ba, in yana kokonton ma Allah ɗaya ne, don ya hau jirgi dole ya gaskata. Ka hau jirgi gajimare da kake gani ka wuce shi. Kuma rahamaniya ta Allah, in dare yayi ana tafiya a jirgi, hannunka ma baka gani. Duhu kawai na kukan duhu ake bugawa. Ya ake yi? Oho, ma yumsikuhunna illa Allah.
Ba abin da ya hana jirgin nan bai faɗo ba sai Allah. Kuma masifaffen bala'ayyan gudun da yake ya wuce inda kake tsammani. Jirage waɗanda ba masu gudu sosai ba ma daga nan awa 1 ya shiga Abuja. Kai kuma yanzu in ka tashi in kai wasa kafin ka shiga Abuja, saboda lalacewa hanya sai ka yi awa 10 mai kyau. A duba gudun da mota take ba. Daga birnin N'Djamena na Chad har zuwa Kano awa 1 da minti 5 in sauka a jirgi. Awa 1 fa daga N'Djamena Chad har zuwa Kano awa 1 da minti 5. In mota ne fa, to ya tashi yana tafiya. Kuma cikin ikon Allah yana nuna maka hanyar da yake bi. In tudu ne gashi nan kana ganinsa, was-sama'i zatil hubuk. Allah ya rantse da sama ma'abociya hanyoyi da ƙofofi. Kana ganin jirgin naku ne gashi nan yana tafiya kir yana hawa, in gangara ne haka, in sama ne haka, in menene gashi nan kana gani. In ba iko na Allah ba, jirgi ne bai tashi ba yana zaune a ƙasa. Za a ce za ku tashi daga airport na ƙasa kaza, za ku sauka a ƙasa kaza, awa kaza da minti kaza, kuma ka duba ka gani. Awa kaza da minti kazan tana shika sharp kuna jira. Amma yanzu wani mai mota ne isa ya ce zan isa, zan shiga Jos ƙarfe kaza? Bai isa ba. Road zai iya tare shi, zai iya faci, za a iya samun go-slow, za a iya wane ne, ko ba haka ba? Amma jirgi in ya faɗa yana cika za a sauka. Waye wannan? Allah ne ya ga dama yi wannan. Ga nauyi ga komai yayi sama. Shi sa Shata da ya kalli jirgi, ya kalli jirgi, ya rasa inda zai yi da shi, ya ce jirgin sama jirgi ikon Allah. Ko ba haka ba? Shata ya gama magana. Ya ce jirgin sama jirgi ikon Allah. In ba ikon Allah ba, kai ka san jirgi ya fi ƙarfin wasa malam. Rahamaniya ta Allah ya sa kuma mafi rinjaye abun da ya fi hatsari bai cika hatsari sosai ba. Kun gane? Yanda ake yawan faɗuwa a tashi da keke, da haka ake faɗuwa a mota da an daina shiganta. Yanda ake yawan gurjuwa a faɗi a mashin, da haka ake a mota da ya ɓaci. Yanzu ana iya sati 2 la'alla baka ji mota ta faɗi a cikin gari nan ba, amma ba yanda za a yi sati 2 wani bai gurzu a kwalta ba akan mashin zai yi wuya. Wani ya ce yini ɗaya ma. To yanzu sai a shekara, ba Najeriya ba, duk duniya, kai sai a shekara 2 baka ji jirgi ya faɗi ba duk duniya. Kun gane? Inda jirgin sama yana yawan hatsari kamar yadda mashin yake hawa, da an daina hawa. Amma ai jirgin sama kuma ya fi mashin hatsari. Amma kuma sai Allah ya bashi kariya. Kafin ka ji an ce tun da ake zuwa aikin hajji a Najeriya sau ɗaya jirgin mahajjatan Najeriya ya taɓa faɗuwa. Kullum a je lafiya a dawo lafiya, amma daga ka shiga jirgi sai an razana ka. Ɗaura bel, ga wannan ƙofa, in ruwa ka fada, in jeji ne, in menene, sai a janye matakala a rufe ku, ma'ana Allah ya ji kanku. Ya haka suke nufi, ma Allah ya ji kanku ne ai. An nuna ma ga hanyar escape, ga menene, ga kuma tashi za a yi, sai in sauka tuwon haka ne ai. Ya ce kuma tashi za a yi. Allah ne ya ga dama yake kiyayewa. Yadda muka yi sama sai wani ya ce mun, kaga wannan kamfani? Ya ce akwai shekaran da a shekara ɗaya jirgin su bakwai ya faɗi. Eh, ko bayan sai da muka tashi. Eh, na ce mishi kai, ya ce wallahi, ya ce amma kuma fa wani jirage 50 suka saya, amma duk sun mai da su. Na ce a to shi ina wannan baya cike, ce baya cike, ce to Allah ya sauke wa lafiya. To yana cikin ma ya zan yi. Eh, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Jirgi yayi tal tal tal. Ba'dhum yaquluna la ilaha illa wa ba'dhum yaquluna wayyo uwata wa ba'dhum yaquluna wayyo ubana wa ba'dhum yatagawwaduna wa ba'dhum yaquluna. Wani na fitsari, wani na bayan gida, wani na ihu. Malai ya ɗauki littafi sai yana ta karatu kawai ya kula. Sai da jirgi ya daidaita aka malai ya aka ya aka ya ce a to wannan ihun naku, ya ce yanzu ma da kuka saka kun tsere ma mutuwa. Ya to shi kenan kuna so ba ku tsere mata ba. To jirgi wanda dabara za ka yi? Wanda ma ka kira Allah kawai ka mutu kana kiran Allah ya fi maka.
Idan mutuwan za a yi. To kaga Allah wa yakhluqu ma la ta'lamu. To yanzu kaga dai da ka san jirgin ƙasa in za ta tafi Maiduguri awa nawa ake ci? Awoyi ne masu yawan gaske. To amma yanzu akwai jirgin ƙasan da ana tunani yafi jirgin sama gudu. Yanzu ko Saudiya ina ga suna da shi yanzu. Daga Makka zuwa Madina kilomita 400 ya kai da 30 ko da 50. Amma yanzu wannan jirgin bayyin awa yake zuwa, kuma a ƙasa yake. Allah ya kiyaye karo. Markaɗe kenan. Ka gane? To a jiragen ma zan ka ɗauki jirgin nata da Amerika ta yi. Yanzu wannan jiragen namu suna yin zuwa Makka sai awa 4 ko awa 4 da rabi, wajen kilomita kusan 5,000. To shi an ce yana yin kilomita 11,000 awa guda. Kenan zai iya zuwa ya dawo awa guda. Nata. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. To nan gaba ba a san me zai faru ba. Yanzu in kana ganin ƙasashe ai ko wani abun zirga zirga da ake yin sa kaman wayan shanya zaka gan shi. Za ka gan shi kaman nafe, mutum uku huɗu suna shiga gan shi zul yana ta tafiya. Ka san wannan igiya ta tsinke shi ma aiki ya samu mutum ai. Wa yakhluqu ma la ta'lamu. Kuma ba a daina ba fa. Da ba sojoji ake cikawa da jirgi a tafi yaƙi ba, yanzu ana yi ne. Wa zai cika maka sojoji ya ɗauki sojoji jirgi ya faɗi a kashe masa sojoji, ina zai yadda? Yana ofis ya tura jirgi. Wa yakhluqu ma la ta'lamu. Da ba wanda ya sai ya tura jirgi, an tura shi zai faɗi. Amma yanzu jirgin da kansa ana control ɗinsa, zai je ya yi yaƙi ya dawo. Jirgi yanzu akwai jirgin da sai ya jefa bomb, in kuka yi wasa kafin bomb ɗin ya isa shi kuma ya dawo yadda aka aike shi saboda tsabar sauri. Balle ma ku kaɗo shi. Da ba duk ba Allah ne ba dan adam basira ba, bai yasa aka kawo shi da fi'ilun mudari'un wa yakhluqu ma la ta'lamun. Yana yanzu ba gashi ana ta kawo mashina masu caji ba, ba wuya ne ya samu ba. Zulumma ya kawo mota mai caji ba ga ta nan ba, an ta yi caji kuma za ta yi kilomita an ja kai 300 da kuma batirin nata baya wuce awa guda yake cika. To ba shi kenan lafiya kalau ba. To nan gaba mu din ba mu san ko za mu fara caji ba. Inda yanzu ƙasashe da suka ci gaba yanzu robot yana yin yaƙi. In za a yi na ƙasa ma sai sojoji su barku da robot. Robot 24 hours ba gajiya zai yi ba. In ka bindige shi ka bindige banza, in ya bindige ka ya bindige mai amfani. Kuma yanzu ku lura sun fara gwada su a gonakai, sai a zo a ba wa mutane ɓangare na yin shuka, sai a ba wa robot mutum 100, robot sai ya aikinsu. To yanzu kaga 'yan ƙodago sun kusa su rasa aikin yi kenan. Yanzu da an ka lura a harami suna zuwa da ruwa a keken nan suna ɗan turawa in kana buƙatan zamzam. To sun yi wasu injina ne suke yawo suke miƙawa, wancan ina aikinsa? To wallahi kwanan na ga robot mai yin filista, kafin ka ankara wolkuta ya gama da shi. Mesin ina ranar ka mesosi kuma aiki ya same su suwa. Mutum mesosi da za ka ɗauki biyar su ja kuɗinka, mai robot in ka ba shi 5,000 su sa 15,000, in ya tura robot ya koma ya kwanciyarsa, kai ma ka kwanta kuna hira, robot ya gama aiki ya naɗe shi ya tafi ya ci kuɗinsa. Ba biyan robot zai ba, ci da shi zai bai sha da shi zai ba. Wa zai kira mesin? To akwai aiki a gaba jama'a. Duniya tana ci gaba kuma ana neman shan wahala. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah zai ci gaba da halittar abubuwan da ba ku sani. Allah ya samu cika da imani. Wa ala Allahi qasdu sabil. Bayan Allah ya gama magana akan tafiya na abun hawa na ƙasa da abun hawa gaba ɗaya da zai halitta nan gaba, sai Allah ce wa ala Allahi qasdu sabil. Sai aka kawo tafiya kuma ma'anawiyya, hanya ma'anawiyya, ma'ana madaidaiciyar hanya ɗoɗar mai kyau wanda ba karkacewa tana wajen Allah, ma'ana ita ce hanya ta Allah mai amfani. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Wa minha, daga cikin hanyoyin kuma akwai ja'ir karkatacciya. Yana akwai hanyar Allah mai kekkiya, Akwai kuma hanya wacce take karkatacciya, Allah ya tsare mu da ita. Na? Eh, kaji fassaran yan tasiri kenan. Eh, wayo Allah ya kazo min ha ja'ir, wai shi ne keke kenan. Na malamin state tractor. Kun gane ko? Eh, wa minha ja'ir, akwai kuma karkatacciyar hanya wacce take hanya na waɗanda suke ba masu bin Allah ba, yan bid'a da shirka da camfe-camfe. Ya ce wa alallahi, bai ce wa alaiha ja'ir, sai ya ce wa minha, ma'ana cikinta. Wannan ita ta Allah guda ɗaya ne, amma bata suna da yawa, wancan wancan, kowa ya kama nashi. Walau sha'a, da Allah ya so ya ga dama, lahadakum ajma'in, da ya shiryar da ku gaba ɗaya. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so, da duk waɗanda suke duniya kowa yayi imani. Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Babu wani annabi da mutanansa duka suka yi imani sai mutanen annabi Yunus shi kadai. Shi kan kowa ya yi imani, Allah ya jiyar da su daɗi zuwa cimma ajalinsu. To Allah bai kaddara jama'a duka za mu yi imani ba, kuma Allah bai kaddara duka za mu ɓata ba. In gane ko? Walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Da ba dan kar mutane su zama arna ba, da duk arne sai Allah ya bashi gidan zinariya. Hasan da wani zai ce zai yi arnanci na shekara 2 ya tuba. Ko? Ka ganka ka yi sallah, ka bi Allah, kana azumi, kana zuwa aikin haji, ba ka da gida, ga arne yaƙi Allah, an saukar masa gidan zinari daga Allah. Ba yi wani ce zai kafirci na shekara guda ba. Allah ya ce ya san mutane in aka ba wa kafirai wannan to za su yi kafirci. Kuma duk wannan daɗin duniya za a jiyar da su, in lahira aka je shi ne na masu tsoron Allah. To kaga Allah bai kaddara shiriya gaba ɗaya ba, Allah bai kaddara bata gaba ɗaya ba. Na'am.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Huwa alladhi anzala minas sama'i ma'a. Allah shi ya saukar daga giragizai ruwa, ya saukar daga sama ruwa. An gane? Lakum minhu sharabun, ku daga wannan ruwan kuke samun ruwan sha. Sai aka fara da mu saboda amfanin ruwa. Yanzu da muke azumi, waye bai san amfanin ruwa ba jama'a? Akwai abin da yake da mutunci yanzu a idon mu sama da ruwa? Babu. Yanzu 5 ɗin nan ta kusa, duk wanda ya ga ruwa sai ya sake kallon sa ya ce marhaban habibi, eh, masoyina na hakika. Amma baka isa ku gamu ba sai bayan rana ta faɗi. Lakum minhu sharabun, kuna da ruwan sha. Kuma Allah ya ruwan ma wani yana da daɗi, wani kuma gashi nan dai sai dai a sha kawai. Wa minhu shajarun, daga cikinsa ake samun tsirrai da ganyayyaki. Fihi tusimun, a cikin waɗannan ganyayyaki da wannan ruwa ya tsirar kuke kiwon dabbobinku da shi. Kun gane? Yasa idan aka yi fari, sabon 'yan adam ne yake janyowa a yi fari. Wa idza tawalla sa'a fil ardi li yufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl. Mutum sai ya tafi yana barna a bayan ƙasa, li yuhlika al harsa, ɗanya halakar da amfanin gona da aka shuka, saboda ruwan sama ya tsama saboda sabo. Wan nasl, ya halakar da 'ya'yan shanu da 'ya'yan awaki da 'ya'yan tumaki da 'ya'yan raƙuma. Muke nan duniya ta ɓaci, domin in ba ruwa su ma ba za su rayu ba. Shi yasa idan aka yi fari dabbobi suke addu'a su ce Allahumma al'an usata bani Adam, Allah ka tsire wa masu zunubi cikin 'yan adam, su suka janyo ruwa ya tsaya. Dabbobi suna tsire ma, kana jin zaka kai labari ne? To da shi kuke kiwo. Yasa gashi nan Allah ya aje idan damuna ta zo, alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra Idan Allah ya saukar da ruwa, sai ƙasa ta zama koriya shar. Fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa anbatan min kulli zaujin Bahij.
bahij.
Sai ta tsirar da duk wani abun tsirarwa mai kyan gani daga mutum ya gani. Dabbobi su zo su ci. Anna sababna alma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa wa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Ku ji daɗi, dabbobin kuma su ji daɗi. Idan suka ci sai su yi kyau, ga nama ga nono. Ko ba haka ba jama'a? Lau kaga an samu abin kiwo kenan. Isa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi albanil baqara fa innaha tarummu min kulli hashashil ard. Ku dinga shan nonon shanu don suna kiwatan waton ciyawu daban-daban na ƙasa, kuma akwai magani a ciki. Ta ci wannan ciyawan magani, wannan magani, wannan magani, wannan magani, sai ya zama nonon magani ne. Kamar yadda zuma, ai furen wannan bishiyan, furen wannan bishiyan, furen wannan bishiyan shi ya tara. Idan ka ga jar zuma, yawanci furen da ta sha ja ne. In ka ga farar zuma, yawanci furen fari ne. Ai magani ne. Kun gane ko? Amma in ka san in ka sha yana tayar maka da typhoid, shikenan sai ka haƙura. Amma dai nono alheri ne ƙwarai da gaske. In gane? In ba za ka sha ba, mu ka mana damu mai kyau ya ji siga, kaga abun mamaki. In gane ko? In ga ya nono aljanna ma zai je ko? Amma baka jan kira sunan kunun tsamiya aljanna ba. Amma nono kanara wa anharun min labani. Wa amma kunun tsamiya wa kunun koko fala. Amma dankalin Hausa fala. Gautan ɗaci la. Agwaluma la. Goro la la la. Sai zai kai goro aljanna? Wannan shirme abu. Babura sai su nemi gidan zama, in ba za su in sun ce sai su nemi wajen zama. Ma banda aljanna gauta kam. Yi ka san dan renin wayo, sai ka je ka maka kula kana murna za ka ɗebi kaji, ka buɗe ka ga gauta da yaji. Wani renin wayo ne wannan. An je wa'azi wani gari ta haka, garin Bolawa. Ka san Bolawa suna da irin su daisy su waye, akwai wani abinci ma da suke da shi za a gan shi kamar hanta, an yayyanka shi. Ha, ba daisy ba, akwai wani. To kawai sai aka samu tsautsayi, wasu yan agaji masu son zuciya da suka buɗe sai suka ɗauka hanta ce, suka jiji kwanon suka yi jeji da shi, ashe ba zai ciwu ba. Ɗan nan a dawo da shi ba, a dawo da shi ba, a ci ba zai ciwu ba, ashe ba hanta ba ne. Eh, ya siyi kabarinsa kawai a can, shi kenan. Kaga sun yi waje wasu asara, ya mu sauƙi kam. In gane ku? Wani yayanmu shi ba aka yi suna, yaya ne, ba wai yaya na abu nan ba, amma yaya ne irin na anguwa. Gidansu irin babban gidan nan ne aka yi suna. Ya je kira abokinsa, shi ka ɗauko garenka ko garen shi ce shi kenan. Sai dai tabbatar leƙa duk an kwanta an shiga ana bacci. Suka lallabo kafa bayan kafa, sa sa aka shi ya san yadda kicin ɗin yake, shi ya san tukunyan nama. In ya je kar a gane su, ko ɗibuwa yake a hannu sai ya miƙa mar shi, kuma ana bashi sai ya sa a gare. Sai da suka cika aljihun nan ɗin nan dam ket ket, Allah bai sa sun taɓa ba. Suka tafi, suka je suka zauna. Yana cirowa sai ga tsohuwar tsamiya ne, ashe aka jika, ba tukunyan naman ba ne. Ce ka eh, tsohuwar tsamiya ce aka jika ta. Kaga wanda tsamiyar ita ba za ta dawo ba, kuma ba za ta ciwu ba, kuma riga ta ɓaci. Asara 10 da 20 kenan. A ‘yan mutum juninsa kwaɗayi ne, mutum junansa kwaɗayi ne, to wata zai ɗauko kansa abin da bai sai abin nan ba. In gane ko? Kwaɗayi ba kyau.
Isa za ka gan mu son zuciyarmu, an zo ana cin abinci a maciya, an cika tire da shinkafa ga nama, sai ka ji wani bismillahi bari mu fara da sunna, sai ya ɗauki nama. Ba ta sunna ba, da bidi'a ka fara. Ba wani sunna. Sunna ce ta ce ka fara da nama? Sunna ta ce in ka ga naman ka kawar zuwa wani ya ci, shi ne kana so kenan, kana son shi kenan, shi ma ya kawar. Ba rige-rige yanzu ake ba? Na? A nama yana wuya gaskiyar ka, tunda kilo da ya doshi 4,000 ka yana wuya. To wani Allah ya ji kansa shi ma, kullum an zo maciya ya shiga hannunsa yusabbihu fiha, ya shiga ya dumbulo nama ya ci. Da wani magidanci ya shirya masa tsiya, da aka gama masa miyan nama ya tsona ya cinye naman, sai ya ce yaro sayo mun karago. Yaro sayo masa karago ya zuba a miyar kuka. Yake nan da aka zo ya kai hannu ya ɗebo su kuma ya zuba a baki. Ya ce malam wane ya nufi ba komai. Haka ya cinye karagon nan da miyar kuka. Kaga gobe ba ya sake ba ko? To Allah ya kiyaye. Na'am.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Yumbitu lakum bihi zar'a, Allah yana tsirar muku da wannan ruwa dai da kuke sha kuke kiwo ɗin nan, yana fitar muku da tsirrai. Wazaitun da zaitun, wan nakhila da dibino, wal a'naba da inabi, wa min kulli thamarat daga dukkan kuma watan ƴaƴan itace. Allah ya ce yumbitu lakum bihi zar'a. Nan an keɓance wasu abubuwa sai aka kira su uku: az-zaitun, an-nakhil, al-a'nab. Me yasa aka keɓance su? Malamai suka ce darajar su ne na musamman. Saboda ita zaitun kai Allah ma ya kira ta karar ya ce shajaratin mubarakatin zaituna, wanda kuma ta fi yawa a Gabas ta Tsakiya, kuma kusan yanzu ba bishiyan da ta fi dadewa a duniya sama da zaitun, dan tana iya sama da shekara 300 bishiyar zaitun. Masu ƙididdigo ma duk da cewa ba haƙiƙani ba ne, amma suna cewa yanzu haka tushenta a duniya bai wuce miliyan 5 ba in ya kai ma. An gane bishiya ce mai albarkan gaske, albarka iyaka. Cin zaitun na magani ne sosan gaske. Sannan sai Allah ya ce da dibino. Kaga dibino abu ne mai albarka. Da yawan likitoci ma na cewa ko mai shuga, to dibino na daga cikin abin da illansa bai da yawa a mai shuga fiye da sauran abubuwa da ake ci masu zaki. Kuma Imamu Shafi ya ce illan da ya sa ma aka ce in mutum ya kai azumi ya fara da dibino, saboda yana da sinadarin da yake ƙara wa ido ƙarfi. Duk wanda ya ji yunwa ya ji ishirwa, za ka ga ganinsa ya samu rauni. To in ka ci dibino nan sai je kwabarin ɗin abin da ka rasa ɗin. An fahimta? Kuma ya sa an ce dibino na daga cikin abin da ke maganin kansa iyaka. Isa suka ce da wuya kaga ƙasar da suke da dibino da yawa, ƙasan mutanen ƙasan suna da ƙarancin kansa ƙwarai da gasken gaske. Yanzu ka je Saudiya, dibino sai ya kore ka. Ko ba irin namu mai tsutsa ba, koranka dibino zai fata-fata, duk jarabar mutum sai ya bar dibino. Ka ci, ka ci, ka ci, ka ci, ka ci. Kai, tare da Allah maka fa akwai daɗi. Allah ba zancen wasa ba. Malam, kana zaune a harami kana kallon Ka'aba kana karatun Qur'ani, magariba na sai ka ga wata leda ana shimfiɗa gaban ku zar. Kana zaune a ajiye ma nono, a ajiye ma dibino, a ajiye ma kaza, a ajiye ma kaza. Mu har mun san wajen da muke samu tuwo ma. Wala saboda tsabar shige shige. Ba ruwan kamalan dibino ya kai guzuri shi ka koma ɗaki. Wallahi ina tafiya na gaba larabe a kori kura guda, irin dibino masu kama hakan nan wanda alaguben nan kaman dambun nama, katti katti ba. Ya tsaya ko ya faka kowa ya ta ɗauka. Wallahi yana ganin baki sai ka ji ya ce one one.
Wala a gabana in dai kai baki, in fari ne ba zai kula ka ba, amma daga ya ga bakar fata yake one one, ya san mu za mu ci da. Ka baki dan rikici ne wallahi malam. Yace one one, eh, sai ga ka duba fa. To yanzu nan ina ka ga dibino? Yanzu dibino in ka ce za ka cika ƙoshi dai ka sayi rabin kwano. To rabin kwano yanzu nawa za ka saye shi? To yanzu ba malam ya ce nama ya tsada ba. Da wani wanda ya karatu a ce ya ce idan lokaci ya zo a irin cikin Ramadan, duk mai mata a sati kana da kilo ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya sau uku in kana da mata, fi sabilillahi nama. Sannan kuma kana da mata kana samun tsoka biyu ma fi sabilillahi sau uku a sati. Ga nama ta ko'ina ba ma ganin shi a plate. Ko wata rana in ka zo nan gosulo shanu sai sun hana ka wucewa, amma iya ganin ka da ido ido ne. In dai kwado a kwano ba la yumkin. Isa yaro ya karatu da babansa a Saudiya, bai taba ganin kaza da ranta tana tafiya ba tun da Allah ya halicce shi. Amma kullum sai sun haɗu a kwano ya mata cin mutunci. Dattijo ya ce mu, malam, na je Makka aka ban kaza na fara mata cin Najeriya. Na ce a ne cin Najeriya? Ya ce har da kashin. Ya ce washe gari ma daga an ka. Ya ce tun yaushe na fara cin Makka? Na ce a ne cin Makka? Ya ce wala in ya ɗauki cinya in ya ɗaya biyu uku sai ya wulli da shi. Yawa cin Makka kenan. Eh, da sauran tsoka tsoka, amma cin Najeriya ba abin da za a rage. Da aka dawo Najeriya, yaro ya fito kawai sai ya ga kaza tana tafiya, shine ya koma a duk ya sa babansa addajajatu tamshi, ga kaza tana tafiya. Kun mamaki, kaza tana tafiya. To tana tafiya amma ba za ku haɗu a Kano ba yaro. Daidai ce tafiya. Gwanda baka ganin ta kwado a kwanon ya fi maka. To dibino yana da albarka. Kuma shi dibino, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baitun la tamra fihi jiya'un ala ahli. Gidan da ba dibino to gidan sun zaune da yunwa kenan. In gane kamar wanda suke kudanci ne, su kuma sun ɗauki gidan da ba garin kwaki sun inu da yunwa. Ma'ana shi ne kafin a ɗan ɗora abinci yara za a ɗan jika musu kwaki. To shi ko Balarabe haka ya ɗauki dibino. Isa Annabi Ibrahim ya musu addu'a, Allah ka musu albarka cikin ruwa da dibi, cikin ruwa da nama. Wata riwaya aka ce da dibino. Isa ka ga Makka ruwa dai fata-fata, nama dai maujud, dibino dai akwai. Kai, na damu ne muka samu wannan addu'a malam. Ha, gaskiya wallahi tallahi masu arziki sun more, masu arziki sun more. In Allah ya baka arziki ba, wallahi ya rufa ma asiri, ya taimake ka. Duk gashi ne yanzu sun hau jirgi sun tafi umara. Yi Allah ne ba su. Wallahi ku je abunku.
Na'am.
Da zama gaban Bello yana ta kallona kamar zai kuka ba, ya tuna shekaran da ya tafi. Yi Allah ne. Wallahi tallahi mutum ya je 10 na ƙarshen nan gashi ga Ka'aba, a ya gama ai. Ko ba ka ba jama'a? Lailatul Qadari a Ka'aba ka sa ya tafi Lailatul Qadari a masallacin Galdima. Bayan da zaka ka hada su. To Allah ya datar da mu gaba ɗaya, Allah ya hore mana. Allah muna roƙonka ya sa baɗi duk wanda yake masallacin da yake tafsiri, to 10 na ƙarshe sai dai wasu su saurari tafsirin, sai dai wasu su yi tafsiri, amma mu kan muna can. Duk wanda bai zo ba ya zo ya ji tafsiri baɗi, mu kan muna can. In Allah ya da Allah ya sa haka. Sannan aka kawo inabi. Inabi shi ma abu ne na musamman. Isa aka ware waɗannan abubuwa guda uku saboda su abubuwa ne na musamman. To me yasa ku lura da karatun nan jama'a? Yumbitu lakum bihi zar'a waz-zaytuna wan-nakhila wal-ana, sai aka ce kuma min kulli thamarat. To abinda za ku gane, akwai bambanci da zar'u da thamarat a Qur'ani. Zar'u daban, samaratu daban.
Shi zar'u shi ne sauran abubuwa da ake shuka, su masara, dawa, su shinkafa, su waye, su ne zar'u. Amma a samarar su ne bishiyoyi manya, irin mangoro, irin dibino, irin waye, bishiyoyi manya su ne a samarat a nan. Me zai tabbatar maka da wannan? Annabi Ibrahim da ya kai matarsa harami sai ce rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in. Ba a noma a wurin. Inda baitikal muharrami rabbana liyuqimu salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarat. Akwai wa'annan bishiyoyi manya masu wannan itacen. An gane ko? To shine akwai shi sa malamai suka ce shi zar'u kaga an hada su aure amma daban ne. Zar'u shine wa'ancan da ake nomawa saura, amma samarar su ne wannan. Shi sa ce a fara'aitun ma taharusuna a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Abinda kuke shukawa masara, gero, wake, ko kuke tsirar da shi ko ni nake tsirarwa, shine zar'u kenan. Amma as-samarat to shi ana nufin waɗannan manya-manyan bishiyoyi ne. In gane, in ka bibi Qur'ani zaka samu haka. Sannan abu na biyu, Qur'ani yakan ce nakhil sai ya ce nakhlu. Ko ba ana samun haka ba?
Minan nakhli.
To idan kaga Qur'ani ya ce nakhil daban ne, nakhlu daban ne, nakhil daban ne, ba iri ɗaya ba ne. Kar duk inda ka gani kawai ka dabka suka wuce. Mun fahimta ko? Idan ka ji Qur'ani ya ce nakhil shine wanda yayi ƴaƴan, amma nakhlu ba ƴaƴa. Bishiyar kawai haka gayanta shine nakhlu. An fahimta? Shi yasa duk wajen da aka yi maganan ci za ka ga an yi maganan nakil ne. Wa min samaratin nakili tattakiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Kaga yayi yaya kenan. Amma a ina ne aka ce naklu kuma? Wan naklu zatul akmam, bishiyan ne kawai aka gaya maka. Wan naklu basiqatin laha, ga naklu doguwa yine basiqati da doguwa kawai ga tan bishiyar kawai ake ma magana. Ina fata mun gane shine, amma duk ɗaya ne a larabci, amma in Qur'ani ya ce naklu yana nufin bishiyar ce kawai. Shi yasa wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, da ya ce bi jiz'in nakhil ba dan lokacin ba 'ya'yan, sai da ta girgiza ne sannan ta koma nakhil. Ina fata mun gane, tusaqitu alayki rutaban janiya.
Wa minan nakhli min tal'iha.
Yawa kaga wa minan nakhli min tal'iha lokacin ta fara huda kenan, kaga bata yi 'ya'ya ba. Wa minan nakhli min, bai ce wa minan nakhili min tal'iha ba. Ina fatan kun gane. Sannan jama'a mu lura da nan kuma har yanzu, yumbitu lakum bihi zar'a, ba guda ɗaya ba kenan. Wa zaitun ba ɗaya ba kenan. Wan nakila ba ɗaya ba kenan. Da asali wal inaba, sai aka ce wal a'anaba, dan al a'anab jam'i ne na inabu. Me yasa nan ya zama anab ya zama jam'i? Shi ma akwai dalili. Idan ka ji Qur'ani ya kira maka al a'anab, akwai wajen da ya kira inabu?
Wa inaban
Idan ka ji ya kira maka al'anab, shi ma ana nufin bishiyan da ta yi inabin ne. Amma in ka ji inabu, bishiyar ake so a maka magana kawai. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban, bishiyar ake ma magana. Wa qadda wa zaitunan wa nakhla, kaga can ma bai ce wa nakhil ba, saboda nan ana maganan bishiyoyi ne zalla. In ka ji Qur'ani ya ce inabu, bishiyar yake magana. Amma in ka ji ya ce a anab, yana nufin ƴaƴan da bishiyar ta yi na inabi. Kai, Qur'ani shine littafin Allah. Waye isa ya jirkita Qur'ani nan malam? Don Allah, wane mutum? Wallahi Qur'ani gagara ba daudi. Sai ya kawo abunsa da duk ba wanda ya isa ya kawo sai shi, saboda Allah ya nuna mana isa. Allah ya ce wa min kulli thamarat, Kuma abun mamaki, 'ya'yan itacen nan yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Ruwa ɗaya ake ba su, amma rake yana da zaƙi. Kai, mu ɗauka ma ga guna ga kankana, ba suna da kama ba? Kankana zaƙi, guna fa ɗaci. Kuma amma duk ruwa ɗaya ake ba su, sai Allah ya fifita wani a wani a wajen daɗi, a wajen zaƙi, a wajen gamsar da mutane. Allah ya yi daban-daban, kuma kusan kowa yana da irin takwaransa. Allah ya yi kaza, Allah ji kan ƙala rawi ya ce duk Allah abin da ya yi Larabawa da Turawa sai ya mana namu daban. Wai ya musu apple ya mana goruba, ya musu inabi ya mana ɗinya. Ka ji shi fa don Allah. Ƙala rawi kenan. Eh, wata mu ka san mu 'yan Najeriya mu muka rena kan mu wayo. Muka samu wani dankali muka ce dankalin Turawa, muka samu marar daɗin muka ce wa dankalin Hausawa. Wannan ba renin wayo ba ne? Ba cin mutuncin kai ba ne wannan? Turawan ne suke noma dankalin? Ba a yin sa a nan Jos? Jos Turawa ne? To wai dankalin Turawa ne. Muka waro wani abu mai shaƙe wuyan mutum muka ce wai namu wai. Dan renin wayo muka samu wata madara mai daɗi wa majinar Bature. Ko ba ka ki faɗa mana raba? Wai majinar Bature. Mu dai mun ɗauki Baturen nan kaman wani abu ne. Ha, Bature yana jima yana cutar da mu fa. Mugun banza, macuci, algungumi. Ya rena baki na ƙarshe. Ya wahalar da mu a ƙasar nan, kuma Allah ya isa tsakaninmu da kai mugu. Ba za mu taɓa yafewa ba. Allah ya sauwaƙe. Wani daga cikin malamin mu wata rana ya gaya mana wani abu. Ya ce, kuna ɗan sa shi, kuna shigan mutunci in za ku je waje. Ya ce Bature ya zo ƙauyensu, ya za a yi wani aiki da ke shi ɗan banza ne, ya ɗauki kansa shi shine wayayye. Ya tattaro mutanen gari ya ba wa kowa kwangiri ya ce aje ana jido ƙasa. To shi kuma baban wannan malamin ya ta sai ya sako gare ya sa rawani. Bature da ya gan shi sai ya ce kai ne shugabansu, ga benci zauna su ci gaba da ɗebo ƙasa. Cikin waɗanda ake ɗebo ƙasa har da jauron garin. Ashe jauron garin ransa ya mugun ɓaci da Bature ya shiga shago, da ya zo ya samu baban su wannan mutum ya ce kai yanzu ni ne ina ɗiban ƙasa kana talaka na, wai kai kana zana wai kai ne shugabanmu, za ka san kai ne shugabanmu. Zai ce ranka ya daɗe, ya haƙuri bari in kira Bature. Ya ce a zan ɗebo ƙasa, sai ya koma. Ya ce to ranka ya daɗe, a ji a ɗebo ƙasa kawai, sai sake ɗaukar kwagiri ya koma. Ka duba fa. Yi daga cewa zai kira Bature, ya ce a zai ɗauki ƙasa kawai. Ka duba Baturen nan ba koyo inda kuwa za a yi ba iya dukan ka zai ba. Allah ya sauwaƙe. Sanarwa zai ne?
Eh.
To yi sanarwanka. Ƙarfe nawa?
Da 55.
Da 55 ka lokaci ya tafi.
Gaba da neman taimako yanzu saboda haka taimaka taimaka shi.
Allah ya taimake. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To wayannan mutanen sun rena mutane wa fiye da duk inda kake tsammani. Sun rena mu, sun rena mu, sun rena mu, kuma mu muka ɗauki renin muka sa wa kanmu. Sai Allah ya ce inna fi dhalika la'ayatan. Lalle cikin yanda Allah ya wannan abun wallahi akwai aya. Amma liqaumin yatafakkaruna, ga mutane masu yin tintintini. Idan ka tsaya kai tsam da ranka kaga yanda Allah yake saukar da ruwa. Yanzu idan mutum ya je shuka gujiya, gujiya kwana nawa take ta tsiro? To ganye nawa take fitowa da shi? Kaji wanda ya santa kenan. Likulli yawmin ganye. Ka duba fa. Kai kan iya abin da zaka yi ka binne ya kai tafiyanka. Allah shi ya san me zai. Kuma ka shuka kwano ɗaya ka samu kwanuka kaza. Wannan Allah ne ga dama yake wannan.
To in mutum ya dubi wannan, wallahi tallahi ya sa akwai aya. Ya ka sa ƙwaya da aka sa biyu, amma ana sa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ma yayi. Kuma ka duba ɗayan nan, ya ka duba kuma 'ya'yan da zai bayar. Kuma kusan abun noma ma ba mai sauƙinta. Ma ka tsaya kan masa mata taki ma, za ka je wa kanka wahala ne. In ka noma yayi yawa ma ita, kar ka ɗauka gwaninta ka mata. Yau kuma ta fi son inda ba ƙarfi ma ita. Eh, ƙwarai da gaske. Kai, anya ba baboli ba ne kai? Malam, ka faɗi gaskiya ba. Ha.
Ko ba mata shinge, dabbobi ba sai.
Oh haba, to kaji ko? Wai ba ya mata shinge ba, ina ga ita suna da dangantaka da gwaza. Ka duba ba. Kawai lafiya kalau, kuma mai ciwon shuga ma zai ci. Likitoci suka ce ba komai. No, mai ulsa ma zai ci ko? Kuma ga ɗan wakenta ma in ya ji mai yana tafiya. Ƙwarai da gaske. To sai dai abun mamaki, masu noman gujiya abin nan ne, Bolawa ne, amma wanda suka fi kowa yin ɗan waken gujiya kuma Terawa ne. Sai su zo su warware mana wannan matsala mu gane. A kira su ko? To yau ya zo su yi bayani, ga microphone, malami bai na ɗaukar ku. Ganyen ƙasar fa sai ka taka. Ya ake wannan ganyen ya ɗaga wannan ƙasa? Wani za ka faga shi nan ma ya ɗago ta, kuma bata kakkarya shi ba. Kuma wannan walla ko ɗan tsutsa kawai sai ta lalata wannan abu, amma ya ɗago ƙasa ya fito, kai ka san Allah ne wannan. Abin da ka taka wata ran sai ka ga dawa ta fi ka tsayi a cikin watanni 3, dawa sai ta girme ka kai da kayi shekara 30. In wada ne kama a cikin wata ɗaya in kai wasa ta wuce ka. An gane ko? To Allah ya ganar da mu. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ɗora. Muna fatan Allah ya kai mu lafiya.